Assalamu alaikum. 'Yan uwa da abokan arziki, wata shawara na kawo mana. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, in dai za ka yi soyayya da mace, soyayya ta aure, ka so ta don Allah. Ka so ta don Allah. Wallahi in dai za ka so mace, so ba wai so don Allah ba, wallahi ina mai tabbatar ma saboda wannan abun da ka so ta wanda ba don Allah ba, gashi can zai ƙare a hanya. Ga soyayyar can ta ƙare a hanya. Wallahi sai ta ƙare a hanya wannan soyayyar. Haka ke ma, wallahi in dai za ki so namiji, ki so shi don Allah. Kar ki so shi don abin hannun shi. Kar ki so shi don kyan shi. Kar ki so shi don wani abu. Wallahi duk abin da kika so namiji don shi, in dai ba don Allah ba ne, wallahi ga soyayyar can a hanya ta ƙare. Lokaci kawai take jira, amma wallahi sai ta ƙare. Idan ka ce za ka so mace don wani abu nata ba don Allah ba, wallahi wannan soyayya ga ta can a hanya ta rabe ta ƙare. Jama'a, mu so juna don Allah. So don Allah shine son da baya ƙarewa. Amma duk wani so da aka ce ba wai don Allah ba, wallahi al'azim sai ya ƙare kuma sai an rabu. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu so juna saboda Allah da Annabi. Wallahi a yanzu akwai macen da in za ka ɗauki miliyan 100 ka ba ta, wallahi ba za ta karɓa ba. Allah, har yanzu akwai irin matan nan, kun ji na rantse muku. Wallahi akwai irin matan nan yanzu haka a duniya. Sai dai zan iya ce muku maybe kaɗan ne, amma wallahi har yanzu akwai su. Za ka ji amma aure ta tana gida, ga babban gida, ga waye, amma wallahi duk bai dame ta ba, ba wannan ne ma a gabanta ba ita. Za ka ji da bakinta za ta faɗa, "Ni fa dama ka sani ba don wani abu na so ka ba, don Allah na so ka, ba don dukiyarka ba." Kuma shi ma ya sani fa. Ku so mutum don Allah ba don dukiyar shi ba. Wannan shine son Allah da Annabi.